Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na crypto. A yau mun zo ne mu muku bayani akan yadda za ka yi verifying, yadda za ka buɗe account ka yi rijista, wato na BTC Satoshi, wato second Bitcoin, wanda mai Bitcoin ya ƙirƙiro shi, wato Satoshi. Wannan shine invitation code ɗinmu da kuke gani, wanda duk zai iya ya amfani da shi. Bayan ka danna link ɗin ya buɗe maka, zai kawo ka guri kamar haka, wato ta kan lambar wayarka. Ga arrow nan mun nuna, shine inda zaka shiga, ma'ana kai sign up, ma'ana inda zaka yi register. Da farko zai fara nuna ma kai sign in ɗin email ɗinka, wato ma'ana ka rubuta email ɗinka. Bayan ka rubuta email ɗinka ka shigar da shi, gashi nan inda arrow ya nuna. Bayan ka shigar da email ɗinka, sai ka danna next, wato guri na gaba kenan. Zai ce maka akwai code da za a turo, wato ma'ana za ka ɗan saurara, akwai wani code da za a turo maka ta verifying ta kan email ɗin naka, wanda daga nan ne shi ma za ka tafi zuwa zagaye na gaba. Bayan an turo maka wannan code ɗin, za ka zo ka rubuta shi ne a cikin wannan ɗan box ɗin da kuke kallo. Wannan box ɗin na kusa, in ka rubuta shi sai ka tafi next. Ga code ɗin nan an turo ta kan email, ma'ana za ka ga ta kan email ɗinka ya rubuta Satoshi. Ga code ɗin nan kuna kallo, 63 zuwa sauran lambobin, ga su nan. Misali arrow ya nuna su, ma'ana in ka koma ta kan email ɗinka, bayan ka koma ta kan email ɗin naka, za ka ga lambobin. Sai ka dawo kan application ɗin ko ka dawo kan link ɗin da ka danna, sai ka rubuta wannan code ɗin a inda arrow ɗin nan ya nuna. Bayan ka rubuta wannan code ɗin, sai ka danna next. Gashi nan ƙaramin arrow ya nuna next. Idan ka danna next, zai ɗauke ka ne ya kai ka zuwa sashi na gaba, ma'ana zai ce maka ka ƙirƙiri password ɗinka. Za ka sa password ɗin da wanda ka san ba za ka manta ba, saboda za ta iya yiwuwa in ka sa password ɗin wanda za ka manta kuma a gaba ba za ka iya accessing ɗin app ɗin ba. In ka sa password ɗin a nan sama, sai ka dawo ƙasa ka ƙara rubuta irinsa. Gashi nan arrow ya nuna maka. Daga nan sai ka danna register. Kana danna register, zai ɗauke ka ya tafi da kai zuwa link na gaba, wato kaga ya nuna maka password ɗinka or register ka is successfully. Abu na gaba shine ka je kai downloading ɗin app ɗin, ma'ana da link zai baka ka je kai downloading ɗinsa. Kana danna OK, zai tafi da kai zuwa link ɗin da zaka je kai downloading ɗin app ɗin. Shi downloading ɗin app ɗin gashi nan ya nuna ta ƙasa, ma'ana abin nufi ba za ka yi downloading ɗin app ɗin ta kan Play Store ba, za ka yi downloading ɗin shi ne through link ɗin da ka gani. Kana danna wannan download ɗin, app ɗin zai fara downloading ta kan lambar wayarka. Gashi nan ya nuna maka, sai ka danna OK. Kana danna OK ɗin nan ƙasa, zai tafi ya fara ma downloading ɗinsa normal kamar yadda kake downloading ɗin bidiyo ko kuma wani audio naka. A lokacin da ya yi downloading ɗin, bayan ya gama shi application ɗin zai ce maka start mining. To amma in ka danna wajen start mining ɗin, ba zai baka dama ka fara a lokacin ba, sai dai zai ce maka ga wasu abubuwa. Inda arrow ya nuna nan ne start mining ɗin. Kana danna shi zai tafi da kai zuwa login, ma'ana inda zaka je ka sa email ɗinka, ka sa password ɗinka. Gashi nan an yi hiding ɗinsa saboda tsaro. Kana sa email ɗinka, ka sa password ɗinka, sai ka danna login. Kana danna login, wanda shine ta nan gurin zai tafi da kai. Amma kafin nan, kana danna login ɗin zai tafi da kai zuwa gurin da za ka yi verifying, saboda sai ya fara ce ma ka yi verifying. Kana danna verify, gashi nan shine inda ya fito wannan ɗan box ɗin ƙarami. Idan baka yi verifying ba, ba za ka iya mining ɗin ba. Ga arrow nan ya nuna gurin, yana kama verify, sai ka danna. Kana danna verify ɗin, da farko zai fara cewa sunanka, sannan za ka sa wani identification number ɗinka, ma'ana ko national ID card ko kuma driving license ko kuma dai wani ID card da yake da namba. Sannan na ƙarshe kuma na uku, gashi nan inda arrow yellow ɗin nan ya nuna, shi kuma zai kai ce ka yi face verification, ma'ana KYC, za ka yi identifying ɗin kanka. Zai ce ka yi face verification. Bayan ka je ka danna wannan, bayan ka zo ka yi face verification ɗin, duk inda ya ce ma ka yi, za ka juya kanka hagu, dama, sama, ƙasa da a face verification ɗin. Zai ce ka buɗe bakinka, zai ce ka yi yaƙe, duka ba wanda ba zai saka ba. To bayan ka gama, in ya gama ɗaukan wannan hotunan, to daga next kuma zai kawo ka, zai nuna maka cewar sunanka da password ɗinka ga su nan sun yi daidai da lambar ID card ɗinka. Sannan sai ka danna next. Bayan ka danna next, Zai tafi da kai inda zai ce maka, kuma ta nan ne za ka fara yin mining. Kana dannawa, wato verified, in ka danna inda arrow ɗin ne ya nuna verify, kana dannawa zai kai ka kuma cikin application ɗin. Shi cikin application ɗin nan ne zaka je ka dinga ka samu ka fara mining ɗin. Gashi nan daga ƙasa idan ka duba zaka ga akwai home, gashi nan. To daga gefe kuma gashi nan za ga an sa mining, wanda ya ɗan fi sauran icons ɗin girma, ma'ana 'yan hotuna. Kana danna shi zai kai ka inda zaka je ka fara mining ɗin. In ya kai ka, za ka ga cewar ga BTC Satoshi nan, ma'ana BTC Bitcoin BTCS. Can shine inda ake mining ɗin Bitcoin, inda arrow ɗin ne ya nuna ma, to ma'ana mining. Shi mining ɗin continuously tafiya yake, ko ka danna ko baka danna ba. Daga ƙasa kuma inda arrow na biyu ya nuna shine inda sa BTC Satoshi ɗin yake, ma'ana a nan ne idan ka danna za ka samu abin da kake mining ɗin. Duk bayan minti 4 ko minti 10 yana wannan mining ɗin. Ta nan ne idan ka danna za ka dinga samun abin da yake yin mining ɗin. Can sama kuma inda arrow ya nuna shine kuma ɓangaren da za ka dinga samu a kan lokaci. Yanzu ɓangare na biyu za mu shiga a ɓangaren shi wannan BTC mining ɗin. Za mu nuna maka yadda ake na Satoshi ɗin da Bitcoin ɗin. Bayan ka shigo, sai ka ƙara danna wannan gurin mining ɗin inda ka danna da farko. Kana danna zai kawo ka, akwai BTC mining, akwai BTC Satoshi. To dukkaninsu ana yi, ba wanda ba a yi. CBTC Satoshi shine gashi nan inda na danna za ku ga yana tafiya, sannan saman sama gashi nan yana reading, ma'ana yana yi. Kun ga wato ya ƙare kenan. To abu na gaba shine idan kuka duba za ku gani cewa daga sama ga inda ya block, ga inda wato block height ɓangaren sa, sannan kuma daga ƙasa ga cycle na gaba nan inda na yi shi kuma, wato a nan gurin shine inda yake mining ɗin. Shi continuously yake, duk bayan minti 10 zai dinga baka wani adadi. Gashi nan ya bani wani adadi, ka gani ya wato one block daga gefe, sannan ga B receive BTCS. Kana dannawa abin da yake gefen nan shine zai baka. Can sama kuma inda na zagaye na hudun shine kuma inda zai dinga tara maka BTCS ɗinka. Shine idan ka danna ƙasan nan zai dinga baka abin da kake samu. Shi kuma nan gefe ne shine inda zai dinga tara maka. Gashi nan ma ya rubuta one block, ma'ana zai dinga tara maka Bitcoin BTC Satoshi ɗin da kake mining. Idan ya kai guda 150 zai dakata har sai ka zo ka yi receiving. Idan ka tafi na gaba, mining factory, shine inda misali ka nemo referral ɗinka za su dinga baka Bitcoin. Ga referral ɗina na wajen mutum biyu, kun ga an samu receive and reward, wato na BTC, shi kuma na Bitcoin. Kana danna su zaka ga an bani reward ɗin. Shi kuma inda zai je kuma shine ka gani an bani receive reward successfully, wato ma'ana na samu BTC na wannan ɗan adadin da bai fi 45 ba, 0.0000, gashi nan 45. Na ƙasa ma idan na danna inda na zagaye shine inda shi kuma BTC ɗin Bitcoin zaka dinga samun sa, ma'ana idan ka samu referral ta nan gurin ne zaka dinga samu. Duk abin da ka samu zai dinga nuna maka a wannan gurin. Idan ka danna shi shine inda zai dinga maka mining. Ga na biyu nan na danna, kun ga yana ƙara samu, ma'ana Bitcoin ɗin nawa yana ƙaruwa, yana tafiya, yana yin gaba. To duk sanda ka samu referral zai dinga maka haka. Shine mataki na gaba. Bayan haka kai ma in ka samu naka referral ɗin zaka samu wannan adadi. Abu ne mai kyau wanda idan kana yi zaka dinga samun kuɗaɗe akai-akai, domin in dai ka yi mining ɗin akwai adadin withdrawing. Kana zuwa withdrawing ba wahala, zai fitar maka da adadin da kake so a lokacin kuma da kake so ba tare da wani jinkiri ba. Idan muka ƙara dawowa wannan ɓangare, shi kuma gashi nan shine misali adadin abin da kake samu a kowane BTCS na Satoshi da kake yi wanda yake mining ɗin da kanshi. Sannan na kusa da shi give away, shi kuma wata garaɓasa ce da suke yi. Idan ka danna wannan give away ɗin zai ɗauke ka ne ya kai ka zuwa link na gaba, wato ma'ana ɓangaren da ake samun wata garaɓasa da suke yi. Idan ka je ka samo referral ɗinka, akwai wani abu da suke ba da wanda ake cewa available votes, ma'ana duk referral suna ba da bot 100. To a sati abin da ake so ka samu referral kamar mutum 3, wato za su baka bots 300. Wannan bots ɗin idan suka baka, ana amfani da shi ne gurin samun Bitcoin na wasu kuɗaɗe masu ɗan yawa. Idan ka kula, za a ga daga sama gashi nan an rubuta USDT minimum, wato USDT 888 ana samu duk ran Lahadi ne suna yin wannan gasar idan ka nemo referral ɗinka. Sannan kuma a sauran ranaku kamar ran Asabar ana samun Bitcoin 100, ana samun Bitcoin 88 shi kuma duk ranar Asabar na referral ɗin da ka nemo idan ka shiga gasar. Sannan daga Litinin inda na zagaye ɗin nan zuwa shi kuma Laraba, zuwa Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, shi kuma adadin Bitcoin ɗin da ake samu guda takwas, guda ɗaya, 0.1, 0.001 na kowane adadi da adadin mutanen da suke bawa. To wannan garaɓasa ce babba, kamar BTC, kamar B ɗin nan da T da C ɗin nan, sunan inda in ka samo referral mutum uku za su baka available bot, ma'ana guda 300. Inda na zagaye kuma a nan za ga available bot na adadin referral ɗin da ka samu. To sai ka shiga idan lokacin voting ɗin yayi, sai ka shiga kan BT ɗinka da B ɗinka da T ɗinka da C, sai ka rubuta adadin abin da kake so, 100 bots ne, 200 bots, 100 bots, kowanne za ka sa masa. Kamar yanzu misali ka samo mutum uku a sati, to za ka rubuta wannan 100 bots ɗin, misali BTC, kowanne sai ka shiga ka danna shi, sai ka rubuta 100 kowanne a cikinsa, 100 100. Kana taɓa su kowanne zai rubuta maka 100 100 ɗin abin da kake so a cikinsu ba tare da wani jinkiri ba. Wannan kuma shine adadin, wato ma'ana zero abin nan wanda baka da wani abu a kansa, shine abin da yake nunawa kenan. Ba mu da wani last button da muka yi. Kaga na taɓa B, zan rubuta abin da na yi, misali 55, confirm. Kaga ya samu insufficient ticket saboda zero available bot ne. Amma da a ce ina da button ɗin, tabbas zai yi min abin da nake da buƙata. Kaga C ma haka, T ma haka, kowanne ka danna zai baka abin da kake so. Daga ƙasa kuma shine bayanin da yake nuna ga wani rubutu na masu ɗan yawa ƙanana inda zan zagaye yanzu, wanda shine shi kuma nan gurin shine yake baka dama ya gaya maka lokacin da ake bot ɗin. Da haka sai ka duba ka saita shi da lokacin ƙasar ku. Kamar mu a nan Najeriya yawanci yana kama 11 rana ko kuma a ce 12, ba yadda baya kasancewa. Da haka kowa sai ya duba ga mutanen da suke ɓangaro ƙasashe daban-daban, su kuma sai su kula da cewar wanne ne ya daidai da lokacin ƙasar su. Sannan kuma abu na gaban kuka duba wannan na ƙasar shine zai nuna maka cewar ga adadin mutanen da suke cin garaɓasan nan. Kamar yadda kuke kallo, wato an ci bot 888, ma'ana an samu Bitcoin na 888. Kusan zan ce adadin mutanen da suka samu a farko kenan. Duk lokaci idan an yi voting suna rubuta wanda suka yi winning da email ɗinsu ake sawa a nuna mutane waɗanda suka yi winning. Kai ma in ka dage za ka iya samun wannan garaɓasar ba tare da wani ɓata lokaci ba. Abu ne mai kyau wanda yake kawai abin da yake da buƙata ka samu masu goyon baya wanda suka yadda su ma za su shiga harkar, kuma za su yi haƙuri, za su jure, za su yi mining ɗin, sannan kuma za su nemo referral. Wannan shine abin da kawai za a iya yi a ciki. Wannan give away ɗin, Allah ya datar da mutum yana iya samun sa a lokaci ɗaya ya samu wannan 888 ɗin. In dai har ya samu wannan, to kaga mutum ya yi ƙoƙari. Kusan a kuɗin Najeriya yana rating ɗin wajen naira 400,000 da wani abu. Kaga ai mutum ya ɗan samu abin da ya samu, wanda ko da dai ba shi da yawa. Wannan shine dai abin da yake cikin BTC Satoshi. Abu ne mai kyau. Kamar yadda mutane suka sani, Bitcoin an yi ignoring ɗinsa da farko, to yanzu kuma BTC Satoshi ya fito. Da haka shi ma kar ka yadda a barka a baya, ko yaya ne ka yi ƙoƙari ka mallake shi, domin zai taimaka maka a yayin da kuma lokacin da aka yi launching ɗinsa. Kamar yadda yanzu Bitcoin ya fi ƙarfin da yawa mutane, kusan yanzu Bitcoin ya zama kadara, sai dai ka siye shi ka ajiye don kadara zuwa lokacin da kake so ka siyar, darajarsa ta ƙaru ko ta ragu, domin yanzu ya wuce maganar a ce kasuwanci, sai dai kasance abu ne na kadara. Wannan su ne dai takaitattun bayani akan BTC Satoshi. Ga wanda suke da buƙata kuma sai su danna link ɗinmu a ƙasa domin su.